Ita kuwa ƙaramar minista mai kula da harkokin siyasa ta Amurka, Alison Hooker, wanka ta yi wa Najeriya da ruwan yabo.
We appreciate Nigeria's close cooperation with us.
Mun yaba da irin haɗin kan da Najeriya ke bamu sau da ƙafa game da ƙoƙarin daƙile huɓɓasar da 'yan ta'adda ke yi wajen tafka ta'asa kan Kiristocin ƙasar. Sai dai mun damu game da rahotannin da ke cewa 'yan bindiga sun sace Kiristoci fiye da 170 a jihar Kaduna ran 18 ga wannan wata na Janairu.
'Yan Najeriya da dama dai suna ta bayyana fargaba har ma da nuna kyama muraran game da shigar Amurka cikin fafutukar shawo kan matsalar tsaro a Najeriya. Amma ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya kawar da wannan damuwa.
Wannan irin haɗin kai da ake samu tsakanin gwamnatin Amurka da kuma gwamnatin Najeriya ana yin shi ne domin a tabbatar da an samu taimako daga Amurka wajen tabbatar da waɗannan 'yan ta'adda da suka addabe mu an samu mafita domin a karya su. Amma kuma gwamnatin Najeriya tana nunawa a kowane lokaci cewa duk wani shiri da za a yi wani shiri ne wanda ba zai cutar da al'ummar Najeriya ba. Shiri ne wanda zai taimaka mamu kawai wajen tabbatar da mun cire waɗannan tsaron mutane, an hana su daman da za su ci gaba da tada zaune tsaye a duk inda suke a faɗin ƙasar nan. Amma kuma dole a tabbatar da an girmama wato tsarin mulkinmu, an girmama kuma an mutunta mutanen Najeriya, ba wai kawai a zo a riƙa wasu abubuwa waɗanda za su ci zarafin Najeriya ba.
Sai dai duk da ire-iren waɗannan bayanai na kwantar da hankali, har yanzu shugabannin al'umma da ƙungiyoyi da dama a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci cewa matsalar tsaro da ke addabar ƙasar fa al'amari ne da yakan shafi kowa a koyaushe ba tare da yin tsinci ɗaiɗai ko nuna wariya kan wani ɓangare na al'ummar ƙasar ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi. 8 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. To idan shirin namu ya je ƙasar Sudan kuwa,